Ranar 19 ga watan Oktoba na kowace shekara rana ce da aka keɓe akan cutar sankarar mama domin ƙara wayar da kan al'umma akan muhimmancin gwajin cutar akai-akai. Bisa ga wannan ne uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta bi sahun takwarorinta na matan gwamnonin da ke faɗin ƙasar nan wajen tunawa da ranar, inda ta jaddada aniyar gwamnati mai ci yanzu na inganta sha'anin kiwon lafiya a faɗin wannan jihar. Da take ƙaddamar da soma gangamin yaƙi da cutar, uwar gidan gwamnan ta ce gwamnati za ta samar da dukkanin ababen da ake buƙata domin faɗaɗa gwajin cutar sankarar mama a faɗin wannan jihar.
Ina kira musamman ga dukkan manyan baƙi da suka halarta a wannan taro a yau da su yi aiki da abin da likitocinmu suka koyar a yau, sannan kuma su ƙara kai wannan saƙo su isar da shi zuwa wanda bai samu zuwa ba. Insha Allah mai girma gwamna zai iyakacin ƙoƙarin shi akan ganin asibitocinmu sun zama akwai kayan aiki ingantattu wanda ake samu koda a ƙasashen waje ne.
A jawabansu daban-daban, kwamishinar lafiya ta jiha, Dr. Aisha MZ Anka, wadda babban sakataren ma'aikatar, Pharmacist Aliyu Makiyo Maradun ya wakilta, da uwar gidan sarkin Fulanin Bungudu, Hajiya Hadiza Hassan Attahiru, sun yabawa hangen nesan uwar gidan gwamnan bisa shirya wannan gangamin. Gabatar da kasidu da wasu jami'an kiwon lafiya suka yi akan alamomi da kwararan matakan kariya akan cutar na daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labarin NTA.